Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan channel tawa mai albarka na M Yarimas TV. So kamar yadda ka sani ne dai, bidiyon mu na yau zai yi magana ne watan akan wani application da zai baka dama watan ka yi chatting da mutumin da baka jin yarensa. Musamman irin a ce Larabawa, Turawa, Indiyawa, Chinawa, za ka iya chatting da mutum kuma ka fahimci abin da yake faɗa, haka shi ma ya fahimci abin da kake faɗa, wato dukanku za ku yi exchanging na ƙwaƙwalwa tsakaninku. Zan so idan yau ne ziyartar ka wannan tashan, ka daure ka daure ka danna mini wannan kalmar ta subscribe, sannan ka danna mini wannan dai alamar ta ƙararrawa domin samun sabbin videos na a duk lokacin da na ɗaura muku. Za a sanar da kai. Na gode. Mu shiga bidiyo.
Yawwa, so kamar yadda kake gani dai, da fari za ka hau ne watan kan Google Play Store, sai ka rubuta waton Gboard. Gboard. So kamar yadda kake gani, gashi nan ya bayyana, sai ka taɓa Gboard. So wannan shine icon ɗin G ɗin nan da ka gani, waton tambarin Google nan. So kawai sai ka zo sai ka yi installing nashi. So Google Keyboard naka yana sauka kamar da yadda kake gani haka. So idan ka buɗe shi, abin da zai fara fitar ma kamar yadda kake gani shine wannan wato enable in settings nan. So sai ka taba wato yadda za ka yi kai setting nashi. So yadda kake gani, sai ka zo nan wajen da Gboard za ka gani, so shi kaɗai ne ma a kulle. Sannan sai ka buɗe shi, wato sai ka zo nan inda aka sa OK, sai ka taba OK. So kana tabawa zai ce ma select input method. So wato step na biyu kenan. Mataki na biyu, sai ka zo nan shi ma sai ka yi selecting wato Google Keyboard. So kawai sai in taba G keyboard kamar yadda kake gani. Na yi selecting na keyboard na. So kaga ya ce min done, kawai sai in yi taba done. Wato ka gama selecting na keyboard naka, baka da matsalan komai. So kawai sai ka koma kamar yadda kake gani. Misali yanzu zan yi chatting. So yanzu ina so yanzu in yi chatting da wannan yanzu, watan da misali a ce baya jin yare na kwata-kwata, ni ina ji ne yaren Hausa, shi kuma waton baya ji yaren Hausa. Misali bari in kwatanta da Indiyanci, saboda kamar yaren Turanci da sauransu zaka samu mutum da dama ma suna ji. So misali a ce yaren Indiyanci yanzu ko Larabci, yanzu a ce ni bana jin Indiyanci, so shi kuma wato da ba Indiya nake so in yi chatting. So kamar yadda kake gani, kawai zaka zo nan wajen sai ka taba wannan wato da ka gani, wannan dan icon din da aka sa G ɗin nan, sai ka taba shi. So kana taba shi, kamar yadda ke gani, ga abun da ya bayyana mini a nan shine watan ya ce zan rubuta ne daga yaren Turanci ya juya shi zuwa yaren Hausa. Ma'ana zan yi rubutun yaren Turancin a nan ƙasa, sannan kuma zai bayyana shi da yaren Hausa a nan sama. So ni yanzu ban buƙata, ina so ne in kwatanta mana da yaren da ba kowa wato yake jinsa sosai ba. Yanzu misali bari in koma yanzu Indiyanci. So kamar yadda kake gani, gashi nan mun samo yaren Indiyanci, Hindi. So ka gani yanzu wannan Indiya ne, nan kuma Turanci. So ni Bahaushe ne, yanzu ina so in yi chatting da shi domin ya fahimta, ni ma in fahimta. So sai in dawo wato in taɓa nan yare na na Hausa. So abun burgewa da wannan wato keyboard din, zaka samu duk waɗansu yarurruka manya da ka sani. Shine daɗin wato amfani da kayan Google, saboda irin wannan duk wani abun da kake tunani ba zai samu ba, to zaka same shi akan Google. Don saboda akwai applications da dama wato na fassara wanda ba za ka taɓa samu. Akwai yarurrukan da ba za ka samu ba, irin su Hausa, duk da cewa sun yi fice a duniya, su Igbo, su Yoruba, su waye. So amma akan Google Keyboard duk wani ficaccen yare na duniya zaka iya samun sa. So mu ci gaba da wannan namu. So kamar yadda kake gani, gashi nan waton yanzu ina so in juya watan daga yaren Hausa watan zuwa yaren Indiyanci. So kaga wannan arrow ya nuna maka cewa nan Hausa ne, so zai bayar zuwa India. A nan ƙasa zan rubuta ne da Hausa, a nan sama inda kaga message nan, inda aka rubuta message nan, shi kuma zai koma mini watan da yaren Indiyanci. Misali sai in ce "Ya kake, ya kake?" So idan zaka ankara da sama, ka gani abun da wato ya rubuta mini da Indiyanci ne. So ka gani yanzu wannan inda zaka ban na karanta, so baran san menene bane saboda ba yare na bane. So amma tun da shi ba Indiya ne nake chatting da shi, sai wato in na tura masa. So kamar yadda kake gani, gashi nan wato na tura masa, wato ya tafi. So yanzu misali a ce shine ya turo wannan, yanzu shine ya turo wannan. So yanzu ina so in gane menene shi kuma yake nufi da yarensa. So shine kawai sai ka zo sai ka riƙe kan Wato kamar yadda kake gani. So idan ka riƙe, sai ka je ka yi copy. So bisa ga wajen da za ka yi chatting ne, Instagram ne, Facebook ne, Twitter ne, WhatsApp ne, kowanne da inda duk in ka riƙe, wato inda ya nuna maka copy, sannan nan ne za ka je ka yi copy na clip naka. So in ka yi copy na clip ɗin kamar yadda kake gani, sai ka zo wato sai ka sake taɓa wato wajen translator ka. So kamar yadda kake gani, so sai ka mayar da watan in daman nan wajen asali daman yana nan watan Hausa zuwa Hindi. So sai ka juya, ka taɓo wannan arrow guda biyu haka. So kaga ya koma Hindi to Hausa. So abinda za ka yi, tunda ka ɗauko ka yi wato marking na wannan, sai ka je sai ka yi copy. So kamar yadda kake gani, na yi copy watan abinda misali ya turo mini. Sai in zo nan wajen ƙasa, wato ƙasa shine Hindi, daman sama shine Hausa. So sai in riƙe wajen wato "tap here to translate" na. So idan na riƙe, kamar yadda kake gani, ya fitar mini, sai in yi pasting. So na sake shi da Indiyanci. So ka gani abun da waton ya bani a nan sama, ya mayar min shi da yare na, waton "Yaya lafiya?" So ka gani abun da ya bani, waton kaga na fahimci yarensa, sannan shi ma kuma na tura masa ya fahimci yarena. So haka ma in Larabci ne haka, in ma Hausa ne haka, duk wani nau'in yare da ka gani, yanda na nuna man nan, idan ka bi tsari, so haka za ka yi chatting da mutum cikin kwanciyar hankali, kuma zai fahimci yaren da kake ji, haka kai ma za ka fahimci yaren da yake ji. So wannan shine wato ɗan takaitaccen bidiyon mu na yau, kuma da fatan wannan bidiyon zai amfane mu, kuma da fatan bidiyon nan ya burge.
Kada ku manta fa da liking, kun gane ai. Sannan kuma in kana da tambaya, ka iya sawa a ƙasan comment. Sannan kada ka manta har ila yau ka danna mini kalmar nan fa ta subscribe in baka min subscribe ba. Sannan ka danna mini alamar nan dai ta ƙararrawa domin samun sabbin videos na a duk lokacin da na ɗaura muku shi. Na gode, mu huta lafiya.